Sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta amince da a gaggauta sayarwa Isra'ila makamai, batun da aka jima ana muhawara a kansa a majalisar ƙasar. Shugabannin ƙasashen Venezuela da na Guyana sun amince su haɗu domin tattaunawa akan yadda za su rage zaman ɗarɗarɗin da ake yi akan iyakokinsu. Gwamnatin Rwanda ta soki shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan ya kwatanta shugaban ƙasar Paul Kagame da Adolf Hitler. Yayin da a yau ne shugabannin ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ke gudanar da taron su a Abuja, babban birnin Najeriya. Masana sun bayyana abin da suke tsammani daga taron.
ECOWAS dole ta yi nazari me za ta iya yi ta tabbatar da cewa an jawo wayannan sojojin su canza ra'ayi a koma demokradiyya. Yaya za a yi a tabbatar da cewa ba a samu juyin mulkin nan ba a sauran ƙasashen da suka rage?
Muna ɗauke da maimacin amsoshin takardunku duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki ga labaran duniya. Shugaban rundunar sojin Isra'ila ya sake zaburar da sojojinsu akan su ƙara ƙaimi a Gaza. Janar Herzi Halevi ya shaidawa dakarunsu a yayin wani taro a birnin Kudus cewa akwai alamun da ke nuna cewa Hamas ta fara sanyi bayan watanni 2 da aka shafe ana ruwan bama-bamai a zirin Gaza. An ga wasu bidiyo na nuna yadda Falasɗinawa ke miƙa wuya ga sojojin Isra'ila a arewacin Gazan. Dama akwai alamar tambaya akan wani bidiyo da ya nuna yadda wani mutum ya ajiye makamansa a gaban sojojin. Wasu bidiyo biyu da aka nuna sun ci karo da juna bayan da aka nuna wani mutum na miƙa makaminsa, ɗaya da hannunsa na hagu, ɗayan kuma da hannunsa na dama. Amurka ta amince da gaggauta sayarwa Isra'ila makamai, batun da aka jima ana muhawara a kansa a majalisar ƙasar. Takaddamar da aka yi tsakanin mambobin jam'iyyar Republican da na Democrats akan tsaro akan iyakar ƙasar da Mexico a majalisar shine ya hana amincewa da bawa Isra'ila da Ukraine taimakon da suke buƙata. Daga cikin makama akwai tankokin yaƙi 13 da sauran taimakon sojin da kuɗinsu zai kai fiye da dala miliyan 100.
In his statement, the Secretary of State, Antony Blinken, essentially just.
Wakilar BBC ta ce a cikin jawabinsa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tabbatar wa majalisar cewa akwai buƙatar Amurka ta taimaka wa Isra'ila don kare kanta. Shugaban jami'ar Pennsylvania ta yi murabus bayan fuskantar suka akan kalaman da ta yi game da kyamar Yahudawa ga wani kwamitin majalisar dokokin Amurka. Bayan da aka tambayi Elizabeth Miguel ko kisan kiyashin Yahudawa zai saba dokokin jami'ar ta, sai ta kasa bayar da cikakkiyar amsa. A ranar Juma'a ne babban mai bawa jami'ar gudunmawar Steven ya janye wasu makudan kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 100 daga asusun makarantar, yana mai cewa bai ji daɗin kalaman nata ba. Miss Megalde ta nemi afuwa akan kalaman nata. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen Venezuela da na Guyana sun amince su haɗu domin tattaunawa akan yadda za su rage zaman ɗarɗarɗin da ake akan iyakokinsu da kuma yankin na mai arzikin mai Essequibo. A ranar Alhamis mai zuwa shugabannin za su haɗu a St. Vincent.
Presidents Nicolas Maduro and Irfaan Ali have requested the presence.
Wakilin BBC ta shugabannin biyu Nicolas Maduro da Irfaan Ali sun buƙaci takwaransu na Brazil Luiz Inacio Lula da Silva da shi ma ya halarci ganawar. Shugaba Irfaan Ali na Guyana ya ce ba zai tattauna akan batun iyakar ƙasarsa ba. Zaman ɗarɗar ya ƙaru a makon da ya wuce tun da Venezuela ta kaɗa ƙuri'ar raba gardama tare da sanar da shirinta na karɓar ikon Essequibo, wanda ya ƙunshi kashi 2 bisa 3 na iyakar Guyana. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tafi Argentina domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Javier Milei. A baya dai Mr. Zelensky ya gode Mr. Milei saboda abin da ya kira ɗumbin goyon bayan da ya bawa Ukraine. Wannan ce da ya tafiyar Mr. Zelensky ta farko zuwa yankin Latin Amurka. Sannan kuma akwai yiwuwar ya ƙara neman goyon bayan ƙasashen yankin akan yaƙin da Ukraine ɗin ke yi da Rasha. Ana kuma kyautata zaton Prime Minister Hungary Viktor Orban zai halarci bikin rantsuwar. Kuma akwai yiwuwar Mr. Zelensky, wato Zelensky, ya gana da shi a can don warware bambance-bambancen da ke tsakanin ƙasashen biyu akan komawa Ukraine cikin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Rwanda, inda gwamnatin ƙasar ta soki shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan ya kwatanta shugaban ƙasar Paul Kagame da Adolf Hitler. Wannan dai wata sabuwar cacar baki ce tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da kuma ke ƙara fito da tsananin dangantakar tsakanin su. Ƙasashen biyu dai na zargin juna da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke tayar da zaune tsaye. Ga fasarar rahoton Will Ross.
A wani gangamin zaɓe, Felix Tshisekedi ya zargi shugaban na Rwanda da cewa yana da manufa ta mamaya, wanda ya daɗe yana sukar Rwanda da tura sojojinta cikin Congo. Sannan kuma ya ce idan Paul Kagame yana son ya kasance kamar Adolf Hitler, zai iya zama kamar sa. Wani mai magana da yawun gwamnatin Rwanda ya bayyana waɗannan kalamai da kasancewar 'yan tawayen Hutu masu ɗauke da makamai a gabashin Congo a matsayin barazana ƙarara. Gwamnatin Kigali dai ta musanta, amma ana zarginta da marawa ƙungiyar 'yan tawayen M23 baya da 'yan Tutsi ke jagoranta, da ke ƙwace yankin Congo da tilasta dubban mutane barin gidajensu. Akwai fargabar rikicin zai iya faɗaɗa da jefa fararen hula cikin mawuyacin hali a gabashin Congo, yayin da dangantaka tsakanin makwabtan ke ƙara yin tsami.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Will Ross. A yau ne shugabannin ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ke gudanar da taron su a Abuja, babban birnin Najeriya. Ana sa ran taron zai mayar da hankali kan matsalolin da yankin yammacin Afirka ke fuskanta. Sannan batun takunkuma da ƙungiyar ta kakaba wa Nijar na daga cikin batutuwan da ake sa ran taron zai mayar da hankali a kai. To game da taron na ECOWAS, Buhari Muhammad Fage ya tuntuɓi Farfesa Jibrin Ibrahim na cibiyar cigaban dimokuraɗiyya da ke Abuja kan ko me suke tsammani daga taron na ECOWAS.
Taro ne mai mahimmanci sosai. Dalili shine cikin huɗu da ƙasashe 15 da suke ƙungiyar, sojoji sun yi juyin mulki. Kuma da sojojin suka yi juyin mulki, a ECOWAS ta gaya musu lallai a mai da mulki zuwa demokradiyya. Wannan maganan da aka yi ya cije don dukansu sun ƙi. Bayan haka wanda ma ɗin suka yarda, daga baya sai suka canza ra'ayi. Domin haka ECOWAS yanzu dole ta yi nazari me za ta yi kan wannan matsalan da ya taso. Anya ba hatsari ba ne na rayuwanta ita kanta? Me za ta iya yi ta tabbatar da cewa an jawo kan wayannan sojojin su canza ra'ayi a koma demokradiyya? Kuma na ƙarshe, yaya za a yi a tabbatar da cewa ba a samu juyin mulkin nan ba a sauran ƙasashen da suka rage?
Su waɗannan ƙasashe kamar sun tsaga sun ga jini, tun daga shi a ɗan makonnin nan da suka gabata Saliyo ma har an gwada yin juyin mulki. Shin hakan yana da alaƙa da kamar wato matakan da ECOWAS ta ɗauka baya wani tasiri kamar akan ƙasashen da aka yi juyin mulki, shi yasa wasu ma suke yunƙurin yi?
Ka san banda ma na Sierra Leone, akwai na Gini Bissau, nan ma da aka yi ƙoƙarin juyin mulki. Domin haka babban matsala ne. An yi shekara da shekaru ana zaman cewa sojoji sun fahimci ba nasu ba ne su yi mulki, a barwa farin hula kuma a yi ta ta demokradiyya. To yanzu wani abin da ke canza kenan a ƙasashenmu da yawa, mutane na gani to shin wannan demokradiyya din yana da amfani ko a gwada sojoji ne? Kuma ka san yanzu a ƙasashen nan samari sun fi yawa wanda ba su da masaniya kan matsalolin da aka samu shekarun baya da soja ke mulki kusan duk ƙasashen nan. Domin haka wasu daga cikinsu na ɗauka cewa ai ba matsala ba ne, farin hula sun kasa, domin haka bari a gwada sojoji. To matsalan sojoji, daga an bari sun shigo sun zauna, ba sa yadda su sauka.
Da ECOWAS ta sa wa lokaci da za ta yi amfani da sojoji a kan Jamhuriyar Nijar.
Sai ta janye, kamar ta yi amai ta lashe. Yanzu kana ganin a wannan tattaunawa za a iya ɗan janye wasu daga cikin takunkuman da kamar aka sawa ita Nijar?
Eto, wasu na cewa lallai a janye takunkumin domin talaka ne ke wahala, ba sojojin da suke mulki ba. Amma ita ECOWAS abin da take cewa shine in aka janye, to sojojin nan sai su ga ba abin da zai dame su, ba abin da zai ja musu matsala, domin haka za su iya ci gaba da mulki. Shi yasa ba sa so su janye.
Farfesa Jibril Ibrahim na Cibiyar Cigaban Dimokuraɗiyya da ke Abuja, Najeriya kenan. Masana na ci gaba da tsokaci kan kalaman shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, wanda ya ce ba rage farashin man fetur ba ne babban makasudin gina matatun mai a ƙasar, sai dai ya ce watakila hakan ka iya faruwa. Mele Kyari ya faɗi hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin tsare-tsare da kasafin kuɗi na Majalisar Dokokin ƙasar bisa gayyata da majalisar ta yi masa. Dr. Ahmed Adamu, malami a Jami'ar Nile da ke Abuja, kuma ƙwararre a ɓangaren nazarin tattalin arzikin man fetur da makamashi, ya mana ƙarin bayani kan matatun mai da kuma alfanun su a ƙasa.
Matatan man fetur ita ce ke tace man fetur daga ɗanyen man fetur zuwa wanda muke amfani da shi a cikin motocinmu, da kuma samar da wasu abubuwa waɗanda ba man fetur kamar irin su fertilizer. Amma dai a taƙaice, ita matatan man fetur ita ce ke tace ɗanyen man fetur zuwa man fetur da muke amfani da shi a motocinmu. Sannan kuma amfanin shi matatan man fetur a gida Najeriya ko kuma a kowane ƙasa shine zai tabbatar cewa akwai tsaron samar da isasshen man fetur da ake buƙata na 'yan ƙasan, kuma akwai ragowan shigowa da kayayyaki wanda ke ƙara durƙushe shi tattalin arziki, sannan akwai samar da aikin yi ga 'yan ƙasa, sannan da bunƙasa shi tattalin arziki da kuma kuɗin haraji da gwamnati ta samu idan aka kafa matatun man fetur a gida Najeriya.
Misali, muna shigo da mai daga Belgium. Shin dokta, idan aka gyara matatun man da muke da su, ga kuma misali na Dangote, a ce sun fara aiki, kana ganin farashin mai zai iya yin sauƙi?
To, zai iya yin sauƙi, ya danganta daga wani matatan man fetur ne aka samu man fetur ɗin. Ita matatan man fetur ta mallakin gwamnati, su idan suka ga dama suka samar da man fetur ɗin, za su iya karya farashin shi, amma kuma ya kamata ki san cewa yanzu fa an wuce wurin ba da tallafin man fetur. Shi yasa yanzu ko da ma akwai matatan man fetur a gida Najeriya, farashin zai yi sama sosai saboda ba wannan tallafin. To yanzu kuma kasuwa ce ke yin halinta. So ko da kana da matatan man fetur, idan ka samar da man fetur a Najeriya, za ka saida ne yadda kasuwa ta nuna. So ko da ko matatun man fetur na gwamnati ne wanda ake sa ran za a farfaɗo da su, so ko da nan gaba suka fara samar da man fetur, su ma fa yanda kasuwa ta nuna haka za su saida shi. Sannan akwai abubuwa guda biyu wanda suke nuna kuma arhan shi ko tsadan shi: shi farashin ɗanyen man fetur ɗin a kasuwar duniya, sai kuma farashin dala. So idan ɗanyen man fetur ya yi araha, to gidajen mai za su ringa saida mai da araha. In can ma kasuwar duniya ɗanyen man fetur ya tsada, gidajen mai za su saida shi da tsada. Idan dala ta ƙara tsada, mai zai ƙara tsada. In dala ta yi araha, mai zai araha.
Menene kake ganin za a iya sa mai ya yi sauƙi a Najeriya?
Wani ba zai iya sa farashi ya sama ko ya ƙasa ba, kasuwa ce ke nunawa. So abubuwan da za mu iya yi shine mu tabbatar da mun kare martaba ita naira ta yadda za mu haɓaka darajanta, ta yadda ko da ko matatun man fetur a gida Najeriya ne za su sayi mai da ƙasashen waje, za su saye shi da araha, ko kuma ko da man a Najeriya za a saye shi, a saye shi da araha. Ba so kada 'yan Najeriya su ringa tunanin cewa dan an yi ta matatun man fetur a Najeriya, so yanzu shikenan mai zai araha, zai koma kaman a da. Wannan ba zai faru ba, saboda an riga an mai da kasuwa, kasuwa ke halinta.
Dr. Ahmed Adamu, malami a Jami'ar Nile da ke Abuja kuma ƙwararre a ɓangaren nazarin tattalin arzikin man fetur da kuma makamashi a Najeriya kenan. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 10 ga watan Disambar kowace shekara matsayin ranar 'yancin ɗan adam ta duniya. An ware ranar ce da nufin wayar da kan al'umma kan abubuwan da suka shafe su da kuma haƙoƙinsu na rayuwa daga waje, daga wato daga wajen ɗaiɗaikun mutane da kuma hukumomi. Taken ranar na bana shine 'yanci, daidaito da kuma adalci ga kowa. To kan haka ne Aisha Babangida ta tattauna da Barista Aisha Ali Tijjani, malama a makarantar horar da lauyoyi ta Aminu Kano kuma lauya mai zaman kanta.
To, ita da wannan rana ba muhimmancinta ya wuce a ce za a faɗi shi a baki.
Tunda magana ake da kan shi kanshi 'yancin ɗan adam na daidaito da kuma wajen ba shi haƙƙi na dangane da adalci da makamantansu. Duk ranar da aka ga an keɓance ta, muhimmancinta ya wuce iyaka. To ana daɗa keɓance ta don a daɗa bata muhimmanci, domin abin da ta ƙunsa aka keɓe ta don shi ya fito, ma'anarsa ta fito fili, jama'a su sani da su ake, su ake so su gane, su ake so su san ana yi don su. Wanda da baya gane zancen haƙƙinsa yanzu ya gane.
Taken ranar na wannan shekarar shine 'yanci, daidaito da kuma adalci ga kowa. Me hakan yake nufi?
Abin da ake nufi da ko 'yanci, kana da 'yanci a rayuwarka, an maka laifi ka kai ƙara. Kana da 'yanci a karɓo maka haƙƙinka. Kuma maganar daidaito shine a daidaita kowace al'umma a bakin shari'a. Kowa ya kasance a ƙarƙashin shari'a yake. Babu talaka, babu mai kuɗi, ba mai mulki babu talakansa. Sannan babu mace, babu namiji, babu bambanci tsakanin kowa ake magana idan aka zo maganar daidaito a gaban shari'a. Sannan kuma idan aka ce adalci, ai masa shi wannan daidaito na an saurare shi yadda shi ma ya zo aka saurare shi, haka idan an kawo ƙara za a saurara a kan shi. Wannan shine daidaito a idan shari'a. Sannan kuma abu na ƙarshe da shari'a za ta yi maka shine ta maka adalci.
To a 'yan shekarun nan waɗannan abubuwan da aka lissafa na fuskantar ƙalubale da koma baya saboda faɗace-faɗace da duniya ke ciki da yadda ake ƙara fuskantar nuna wariya tsakanin jinsi. Ta yaya kike ganin za a cimma waɗannan abubuwa nan da shekarar 2030?
Eh, na farko dai hanyar yadda za a cimma waɗannan abubuwa na farko shine wayar da kai, kamar yadda ku aikin ku na jarida kuke. Wannan yayaɗawar ita ce hanya ta farko da za a cimma wannan buri. Domin idan aka yayata, aka shelatar, aka tallatar, aka sanar, kuma aka ilmantar, wanda bai sani ba ya sani, wanda ya manta ya tuna, wanda yake tunanin da ba ni da haƙƙi zai gane yana da shi. Sai abu na biyu da za a duba, ko in ce matakin da za a ɗauka, shine ita kanta shari'a ta yi tsare-tsare wanda za ta fito da haƙƙoƙin nan ƙarara, waɗanda ba su sani ba su san.
To barista, idan aka taka 'yancin mutane, ta yaya za su iya neman haƙƙinsu?
Na ɗaya, mutane in an take haƙƙinsu yana da kyau a sanarwa hukuma a duk inda kake, a mataki ko na local government ko a mataki na state ko na federal, kai ko a mataki na district ne, inda za a ce masu unguwanni ne, ba a zo ga local government ba. Tunda za ki ga cewa duk maganar da ake, duk nisan ƙauye a Najeriya, in dai lokacin zaɓe ya je, akwatin zaɓe za ta je musu. In har akwatin zaɓe za ta je musu su kaɗa ƙuri'a, to ya zama wajibi a ce an san da su. To wayannan yadda ake bin matakin akwatin zaɓe ta je maka tun daga inda kake, to daga nan an gaya maka kana da haƙƙin da za ka yi ƙorafi, ƙorafi ya je inda yake.
Barista Aisha Ali Tijjani, malama a makarantar horas da lauyoyi ta Aminu Kano kuma lauya mai zaman kanta a Najeriya. To yanzu a Najeriya ƙarfe 8 ne saura minti 12, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. 7 saura minti 12 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar shugaban rundunar sojin Isra'ila ya sake zaburar da sojojinsu akan su ƙara ƙaimi a Gaza. To madalla. Yanzu kuma ga Badamasi Abdulkadir Muktar ɗauke da filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badamasi Abdulkadir Muktar ke maku maraba a cikin shirin amsoshin tambayoyinku. To za mu fara shirin ne da tambayar da muka samu daga Zainab Bello, wadda ta ce idan Allah menene asusun ajiya na waje, wato foreign reserve, menene amfanin shi ga tattalin arzikin ƙasa? Kowace ƙasa tana zuba irin nata kuɗi ne a ciki, ko kuwa akwai kuɗin da aka ware ake zubawa a cikin wannan asusu? To domin ansa wannan tambaya na tuntuɓi Dr. Murtala Abdullahi Kwara na tsangayar ilimin tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Kadarori ne da gwamnati Take ajewa ta hanyar a monetary authorities ɗinta, wata kamar hukumomin da ke ajiye mata kuɗi kamar Central Bank da sauransu. Amma kadarorin a cikin kuɗaɗen ƙasashen waje ake aje su. Wasu ma kadarorin suna can a wasu bankuna na ƙasashen waje. Su wa'annan kadarorin sun haɗa da kamar su kuɗaɗen ƙasashen wajen da na faɗa, irin su dala, su pound, su da dai duk sauran kuɗaɗen da ƙasar ke tu'ammali da su, suna iya aje su a cikin nan Central Bank ko kuma a cikin wasu bankuna na ƙasashen waje. Gwamnatocin suna da hurumin su aje gold, shi ma duk yana ɗaya daga cikin ƙaddarorin da ake ajewa a matsayin shi foreign reserve ɗin. Akwai wani abu da muke ce ma SDR, watakan special drawing right, shi ma muna categorizing ɗin shi a cikin foreign reserve. Watakan shi wannan wani IMF ce, watakan hukumar kuɗi ta duniya, ita ke ba da lamuni a ƙasashe wanda suna iya ansa kuɗi ko nawa suka ga dama daga hannunta. Amma kacokam ta yadda shi a wani kwamiti ne, Foreign Reserve Management Committee, wanda shi wannan kwamiti din yana ƙarƙashin Central Bank of Nigeria ne. Su ne ke zannawa suna ta hakikance abin da ya kamata a yi da kuɗaɗen da aka samu rara, nawa ya kamata a sayi a dala, nawa ya kamata a saya, koko a ina ya kamata a investing nasu, koko a wani banki ya kamata a investing nasu a ƙasashen waje. Amma ba wani banki ba ne na daban da aka ware da gwamnati ke zuwa ta, ko kuma in ce gwamnatocin ƙasashe suke zuwa suna tara kuɗinsu a can.
To menene amfanin shi kenan ga tattalin arzikin ƙasa?
Yana da amfani matuƙa. Kaga ƙasa tana ajiye kuɗaɗe ne saboda tsaro na lalura. Sannan kuma idan ƙasa tana da liability da yawa, watakan wani nauyi, wannan foreign reserve ɗin shi zai sa sauran ƙasashe su natsu kuma su riƙa mu'amala da ita don tunanin cewa tana da kuɗin da ko wani abu ya faru a ƙasar na iya biyan abin da ake bin ta na bashi. Sannan shi wannan foreign reserve ɗin ƙasa na aje shi saboda wani saboda official transactions, kamar in tana hidimomi da wasu ƙasashe, so tana biya ne da shi wannan kuɗaɗen ƙasashen wajen. Sannan babban mahimmancin shi aje foreign reserve, ana aje shi ne saboda a ta hakikance ko kuma a yi amfani da shi wurin daidaito na monetary policy, watakan al'amarin da ya shahi canji na kuɗi ko kuma a mu'amala da ke faruwa ta safarar kuɗi a cikin ƙasa, ko kuma da ma kansu su harkar kuɗin ƙasarka da kuɗin ƙasar waje.
To muna godiya Dr. Murtala Abdullahi, da fatan Zainab Bello ta gamsu da wannan bayani da kai mata. Sai tambaya ta gaba da muka samu daga Rabi'u Saminu Lawal. Ya ce shin da gaske ne kotun koli ba ta buƙatar a gabatar mata da sabuwar shaida? Tana duba ne kawai kan ingancin shaidun da kotun farko da ta biyu ta duba? Domin amsa wannan tambaya, na tuntuɓi barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Faskari.
Kotu ce wadda take idan ka ɗaukaka ƙara ya zuwa gare ta, to za a yi amfani da gundarin kofin shari'a na kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal. A nan ne za ka iya caccaka ko kuma soka ko kuma ka nuna wasu abubuwa waɗanda baka gamsu da su ba daga gundarin hukuncin. A tsarin su ba su ɗaukar sababbin shaidu ko kuma hujjoji, amma akwai lokacin da kuma sukan ɗauka. Lokacin da sukan ɗauki sababbin shaidu ko hujjoji ya kasance abubuwa uku ne. Na ɗaya, idan an ƙalubalanci ita wancan kotun akan cewa ga hujjoji da aka gabatar waɗanda suke da madogara na doka, amma kotun sai amfani da son rai take ɗaukar su. Idan aka yi watsi da wannan, to a matakin ita Supreme Court in an zo kotun ɗaukar ƙara, to za a yi la'akari da wannan hujjoji da abin nan, kuma ana ba da dama na cewa to a zo a gabatar da waɗannan shaidu a nan. Idan Supreme Court ba ta yanke hukunci cewa ta ci tursa samun ita wancan kotun ɗaukar ƙara cewa ta saurari waɗannan ba, tana da za ta ce masu dole su saurari wannan, ko kuma ta ce ita za ta saurari waɗannan abin nan. Sannan na biyu kuma, Wani abu wanda yake na gundarin doka, amma ita kotun ɗaukaka ƙara take la'akari da shi, take wanda shine ƙashin zuciyar ita shari'a din da ake yi, sai take amfani da shi. To idan akan wannan ne madogara, shi ma kotun ɗaukaka ƙara za ta iya cewa a kawo su mu mu duba, a kawo su a matakin mu mu duba. Sannan kuma na uku, idan ya kasance alal misali alƙalin bai cancanci ya yi wannan shari'a ba, kamar misali alkali yana kan shari'a sai aka ɗaga miki girma ya zama alkalin kotun Allah ya isa daga kotun appeal kenan, ko kuma aka rage mai girma saboda wani laifi da ya yi aka hukunta shi aka rage mai girma. To kaga wannan daraja ta cancanta shi ko dai ta rage ko ta karu na a wannan kujera din. To idan ya ci gaba ya yanke hukunci akan haka, to shi ma za a kalubalanci shi cewa a lokacin da ya ci gaba da shari'ar har ya kai ga yanke hukunci, shi ba cancantacce ba ne akan wannan kujera da yanke hukunci. Kotu na iya ba da ɗaya ta ce a koma wasu alkalai na Court of Appeal din, wato kotun ɗaukar ƙara, su sake sauraron wannan magana a sabuwa, ko kuma ita in ta ga dama za ta iya bugun ita ce a kawo ni in saurara. Amma al'adar ta ba ta dubawa, sai dai kawai dai ka kawo ɓangarorin da kake da tunanin cewa ba a yi daidai ba kawai ka duba.
Kenan wanda ya ɗaukaka ƙara zuwa ita kotun kolin shine zai gano cewa an yi wancan kuskure, sai ya gabatar wa kotun, ita kuma sai ta ƙara sauraron shaida kenan.
Wanda ya ɗaukaka ƙara, ɗaya daga cikin abubuwan da ya dogara da su na bai gamsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ba har ya garzayo a nan, to a nan ne zai kawo waɗannan bayanai ɗin. Idan ya kawo waɗannan bayanai kuma a matsayin share fagen sauraron shari'a, idan kotu suka duba suka gani sun ce eh to kawo mana waɗannan hujjoji, amma a al'adar su da suka ba a ɗaukar sababbin hujjoji.
Da fata Rabi'u Saminu Lawan ya ji amsar tambayarsa. To sai kuma tambayar Sani Ciyaman Rijiyar Lemu, wanda ya ce wai wace hanya turawan mulkin mallaka suka bi wajen fitar da iyakokin kasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ƙasashen da suka yi wa mulkin mallaka. To na tura tambayar Malam Sani ga Dr. Sha'ibu Shehu Aliyu, daraktan gidan tarihi na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da aka fi sani da Arewa House.
Ƙasashen Afirka an rarraba su ne ƙasashe-ƙasashe bayan taron da ƙasashen Turai suka yi a Berlin a 1885 zuwa 86. A wannan wajen taro ne kowa ya mika takardarsa cewa shi ya mamaye wannan ƙasa ko ya ƙulla yarjejeniyar cinikayya da sarakunan waɗannan wajaje. In ka ɗauki Najeriya alal misali, kafin zuwan Turawan mulkin mallaka muna da masarautu: akwai daular Sokoto, akwai daular Borno, akwai daular Oyo da na Benin da Nufe da sauran ƙananan ƙabilu a cikin yankin Najeriya. Sai ta faɗo gabaki ɗayan wannan yanki a ƙarƙashin daular Turawan mulkin mallaka ta Birtaniya. In ka kalli mafi yawa daga cikin ƙasar Nijar, suna cikin daular Usman Dan Fodiyo, wato Sokoto Caliphate, amma an yanke su an maka su a yankin Nijar domin yankin su inda aka shata din ya faɗa kan ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka ta Faransa. A ban alal misali, tun farko sun bi sarakuna daga cikin wannan yankunan Afirka ta Yamma suka dinga kulle yarjejeniyar cinikayya, wanda wata takardar cinikayya da ita suka yi amfani a bisani suka je suka zauna a Berlin, suka kowa aka zauna aka shata kan iyakoki na ƙasashen Afirka: ni na mallaki nan, ni na mallaki nan, domin a lokacin suna neman ƙasashe da za su sai da kayayyakin masarufin su da kuma yadda za su sami ƙarasa kayayyakin za su kwasa domin su je su kai ma yawanci masana'antu da suka bunƙasa a ƙasashen Turai.
To ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan, a madadin sauran abokanan aiki. Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan mu zama lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com mun wallafa muku labarai. Babban labarinmu a shafin na cewa mai taron ECOWAS zai mayar da hankali a kai a Abuja. Sai ku leƙa domin ganin abin da taron zai mayar da hankali. Akwai labaran wasanni da muka wallafa da ke cewa Man United na cewa Phillips, wato ta na cewa Phillips Ibrahimovic zai koma Milan. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa da ke cewa an hango wani katon rami akan duniyar rana. Akwai labarin hikaya ta na bakin kishi wanda muka kawo muku a shirinmu na safe, yana nan ga waɗanda ba su saurara ba sai su leƙa shafin domin sauraron wannan labari. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Aisha Sharifa fa nake cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.